Wanda ya saba wa musulunci, domin lokacin jahiliya auratayya da suke ya kai kusan kala 10 ko sama da haka ma. Akwai auren da suke yi irin aure namu na ingantacce ɗin, akwai shi. Akwai kuma aure da suke yi nikahu al-ijtima, mace za ta auri kusan mazaje 10, za su kowa zai zo ya ringa kwanciya da ita. Idan ta ɗauki ciki, in ta haife cikin, duk wanda ta so za ta ce ɗansa ne, duk wanda ta bashi sai ya karɓa. In ta ga dama ta ce na kai gashi nan naka ne, in ta ga dama ta ba wancan. Haka ga nikahu al-istibda wanda suke yi, mutum ya ɗauko matarsa ya ba wa wani ƙato ya je ya kwanta da ita don ta ɗauki ciki. Wannan duka lokacin jahiliya suna irin wannan, ko mutum ya auri mahaifiyarsa ko matan da mahaifinsa ya aura, duka ya je ko ya haɗa yan uwa. Duk wannan an kasance ana yin su a lokacin jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya fitar da su daga waɗannan ƙazanta na ayyuka da suke a lokacin jahiliya. Yau kuma wasu sun fara koma wannan halayen, abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fitar da mutane daga ciki, da yake haske na shari'a ya nisanci mutane, sai ya zama da cewa wasu sun fara dawowa wancan ɗabi'a na lokacin jahiliya da ake yi. Sai ga wani ya zo ya ɗauki matansa ya ba wani, shi ma wancan ya ba shi nashi. Duka wannan abu ne wanda yake sananne a wajen in shi'a suna yin wannan. Wani ya zo ya ɗauki matansa ya kai ma wani, shi ma wancan ya ba shi tashi. Duka wannan, ko kuma mutum musamman auren mutu'a, ta yadda an samu hatta irin wa'annan abubuwa da suke na aurace-aurace na mutu'a, wani ya je ya auri 'yar sama, wanda irin haka ya faru a ƙasan Iran. Wani da ya auri wata mata mutu'a, lokacin da ya sake tana da ciki, ta zo ta haife cikin. Daga baya yarinya ita ma ta girma, ya zo ya ƙara haifa auren wannan 'yar, ya aure ta, ita ma kuma ya mata ciki ma 'yarsa. To haka, tare da cewa ma ko ba ma auren mutu'a ba, a zamanin na akwai an samu iyaye wanda suke ciki wa 'ya'yansu. Uba ya yi wa 'yarsa ciki, ko ɗan uwa ya yi ma 'yar uwarsa ciki. Duka abu ne wanda yake yana nan kuma a cikin musulmi yana faruwa. To irin wannan aka samu uba ya yi ma 'yarsa ciki, me ya sunan wannan ɗan? Ɗan jikansa ne ko zai zama ɗansa ne? Domin in ya zama tunda 'yarsa ce, to ɗanta zai zama ɗan uwanta kenan, ko kuma zai zama jikan shi, jikan gidan ne kenan, tunda ɗansa ne. To irin wannan ya taɓa faruwa a wani gida, har ya hayyara 'yan gidan sun san cewa waye abin. To kuma abu ne wanda dama sun sani, an saba, har suke cewa to yanzu wannan da aka haife shi, wani shi da mu ɗauke shi a matsayin ɗan uwanmu ne ko jika ne a gidan. To shi yasa mutane, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fitar da su daga wannan ƙazanta na waɗannan abubuwan. Amma mutane yanzu kuma sai komawa lokacin jahiliyyar ake yi da kaɗan da kaɗan, ana ta dawowa abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da mutane daga ciki, mutane suna ta komawa kai, kuma ba komai kai su ba sai nisantan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk wanda ya riƙe littafin Allah da hadisansa ba zai taɓa ɓata ba, ba zai taɓa halaka ba. وجاء في حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Haka ya zo cikin hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara musu yadda da shi da mahaifinsa, yake cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna Allah lam yab'athni mu'annitan wala muta'annitan, walakin ba'athani mu'alliman muyassiran. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa lallai Allah subhanahu wataala bai aiko ni zuwa ga mutane domin na zama mai kuntata musu ba, ko kuma mai nema musu abin da zai sanya su cikin kunci. Walakin ba'athani mu'alliman muyassiran, sai dai ya aiko ni ne gare su malami mai fitar da su daga duhun jahilci, muyassiran kuma mai sauƙaƙe musu abubuwa, mai nema musu ababe na sauƙi. Wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam kathiran ma yarghabu ashabahu fil ilm. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance so da yawa yana kwadaitar da sahabbansa wajen ilimi, wa yahubbahum alai, kuma yana kwadaitar da su wajen neman sa din shi ilimin, kama sahha fi ahadith kathira minha. Mala ya ce kamar yadda ya tabbata cikin hadisai da yawa, Daga cikin waɗannan hadisan akwai qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: idza mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min thalatha. Idan mutum ya mutu, ayyukansa gabaki ɗaya za su yanke, sai dai ta hanyoyi guda uku. Illa min sadaqatin jariya, sai dai daga wani abu na sadaka da yayi wacce take mai gudanuwa, wacce take gudana bata kawu ba kenan. Amma aka samu wani abu ya zo ya kawar da ita, shi ma shi kenan wannan ladan zai bar isa zuwa gare shi. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi da ake amfanuwa da shi, ilimi da mutum zai bayar wanda za a amfani da shi. Shi yasa mu duba magabatanmu na ƙwarai, abin da suka fi bashi muhimmanci kenan. Wasu ma suka hana kansu aure domin wannan, domin kawai su yi hidima ma al'umma ta wajen ba da wannan ilimi ɗin. Hakan kuma ya dawwamar da ambatansu a cikin al'umma. Mu duba su Shekul Islam Ibn Taimiyya, Imamun Nawawi, Ibn Hajar al-Asqalani, su Ibn Kathir, Imamu Zahabi, ga sunan da yawa cikin magabata. Idan ka ɗauki littafansu kawai kana karantawa, a ɗauko littafin da suka rubuta suka bari wanda yau ake karantawa, da a ce za ka ƙarar da rayuwanka ga baki ɗaya wajen karanta littafan, kai kanka za ka ce ba za ka iya ba, za ka gaza. Ka je ka ɗauko Tarihul Islam na Imamu Zahabi, ka gan shi volume 50. Ka ɗauko Siyaru Alamin Nubala nashi volume 30. Ka ɗauko Tadhkiratul Huffaz volume 10. Ka ɗauko wancan, ga su nan da yawa, kowane ɓangare. A ce kawai wane je ka zauna ka kwafa, kai ka san ba za ka iya ba. Shi yasa ana ba wani abu je ka kwafa, sai ce kai mu je wajen mai photocopy. Kwafan ma ba zai yi ba, saboda rauni ya yi yawa sosai a cikin wannan al'umma. Shi yasa yanzu da aka samu wayanda suke khattaɗun sun yi karanci, wanda suka iya rubutu, saboda duk makarantun an ɓata su da handout, ko ina muzakkira, komai muzakkira, komai littafi. Sai ya zama da cewa rubutu yana wahala sosai, musamman a irin wannan zamanin. Wani zai zo ya ma rubutu, da aka samu yana digiri, amma rubutun sai ya gagara karantawa, spelling wannan bai iya ba. To duka wannan ba ƙaramin rauni ba ne da ya shigo cikin wannan al'umma ɗin, wanda kuma muna ƙarancin nuna kwaɗayinmu a kan abubuwan da suka shafi barin wani abu wanda yake na ilimi. Yanzu kama daga sayan littafi, wani littafi yanzu ka zo ka ajiye shi ka ce wane je ya saya, ya ce kai ya yi tsada. Amma kuma zai ce wannan wayan nawa ake sai da ita, ce 80,000 ne. Ya ce a to gashi, zai iya ɗauka ya bayar, ya sayi wayan 80,000, ɗari da 200, 300, ko nawa ma zai iya cirewa, saboda ita wannan yana ganin ta abu ne wacce take ta ƙirƙirar rayuwa na duniya. Amma kuma ya sayi littafi ya ajiye, wanda littafin nan idan ya saye shi yana da wahala ɓarawo ya zo gidanka ya ga littafi ya sata, in ba wai la'alla ya san mahimmancin wannan littafin kuma hala ɓarawon gaske ne shi. Domin akwai ɓarawon gaske. Ɓarawon gaske shi idan duk abin in dai yana son satan, to bare dai bar komai ba. Kamar yadda yanzu hatta masallaci za ga takalmin da bai fi ₦100 ban aka ɗauke shi, wani ya zo zai ɗauka ya je ya sayar. To irin wannan ɓarawon in ya ga littafi zai iya ɗauka. Amma galiban littafi baya daga cikin abin da ɓarawo ya san ƙimansu, baya daga cikin abin da ɓarawo yake mai da hankali wajen ya ce ya sace shi, saboda abu ne wanda yake na ilimi wanda zai dawwama ambatansa. Matuƙar ka saye shi ka ajiye shi, ko kai baka yi amfani da shi ba, wasu za su zo baya za su amfani da wannan. Tare da cewa magabatanmu kuma abin da suka yi, su zama suka yi suka ba da ilimin suka rubuta shi. To kai kuma abin da ya zama wajibi akan ka kawai ka zauna ne ka karanta, amma karatun kuma ya zama abu mai wahala. To shine mala yake cewa au ilmin yuntafa'u bi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi wanda yake amfanuwa da shi, wanda tafai ga sunan na magabata. Duk lokacin da ka karanta wani kalma ɗaya ko nawa, ko a ce karanta wani hadisi, wannan ba ƙaramin lada za su samu wasu ɗin. Yanzu mu duba Arba'una Hadis, wanda littafi ne kowa yana ganin sa kaman ba komai ba. Hadisai kawai ya zauna ya rubuta guda 42. To amma kuma littafi ne wanda babu inda za ka je a duniya babu shi. Imamun Nawawi ba shi ya yi ta haɗa connection da wasu cewa A yaɗa littafinsa a duniya ba. Abu ne wanda ya yi shi domin Allah, wanda wasu da suka gabace shi sun yi irin wannan ɗin, amma nasu bai yaɗu ba kamar nashi. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya masa nashi albarka. Ga littafi ne na Riyadus Salihin, ga Alminhaj na sahih, na sharhi da ya da Sahih Muslim, da sauran littafai da suka wallafa. Shi yasa waɗannan yana daga cikin abin da yake da kyau mutum ya ba da mahimmanci sosai a rayuwarsa ta wannan ɓangaren. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwaladin salihin yad'u la, ko kuma yaro wanda yake salihi wanda zai ringa yi masa addu'a. Kenan yana daga cikin abin da ya kamata mutum idan zai yi aure ya zama daga cikin manufofinsa shine ya samu nagartattun zurriya. Kenan dole ya zama ya samu wanda za ta yi ma waɗannan yaran tarbiyya. Idan mutum zai yi aure, ba wai kawai maslahan kansa zai duba ba, ya duba maslahan 'ya'yan da zai haifa. In ka duba maslahan 'ya'yan da za ka haifa, sai ya zama tun daga nan ka nema musu uwa wacce take ta gari. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, haka da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ɗau wata hanya ta neman ilimi, Allah subhanahu wataala zai sauƙaƙe masa hanya ta shiga aljanna. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi da yake cewa fadlul alimi ala al'abidi ka fadli ala adnakum. Yace falalan malami akan wanda yake mai bauta kaman falalata akan wanda yafi gaskanci a cikin ku. Wato a nan yana nuna cewa malami ya fi wanda yake mai bauta, domin malami abin da yake yi yana amfanar da al'umma ne ga baki ɗaya, shi kuma mai bauta yana amfanar da kansa ne, domin idan ya yi ibada, ibadan ladan kawai iya shi kansa zai tsaya, amma kuma malami abin da yake yi jihadi yake yi. Yace wa inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahlas samawati wal ardin hatta an-namlata fi juhriha wa hatta al-huta la yusalluna ala muallimin nasi al-khaira. Yace lallai kuma Allah subhanahu wata'ala da shi da mala'ikunsa da waɗanda suke sama da waɗanda suke ƙasa, hatta namlata fi juhriya, ya ce hatta tururuwa a cikin raminta, wa hatta alhuta, da kuma kifaye a cikin teku, la yusalluna ala muallimin nasi alkhair, suna salati ma wanda yake koyar da mutane alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala muallimin nasi alkhaira, domin akwai wanda yake koyar da mutane sharri. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, yana nufin min alkhairi, cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa, yana nufin na alkhairi. Idan kana so ka sha giya, kar ka so wa ɗan uwanka ya sha. Yawa sai idan akwai wani abu na alkhairi, kana son koyan karatun Alkur'ani, ka so mu kowa da ƴan uwanka, saboda akwai malamai na sharri, akwai kuma malamai waɗanda suke na alkhairi. Yace ila ghairi zalika minan nususil warida fil bab, ya ce zuwa ga wani wannan na daga nassosi da suka zo akan wannan babi din. Mala yake cewa wa qad kana hadiyun nabi sallallahu alaihi wa sallama fi ta'limi akmala al-hadi wa a'zamahu wa ajalla. Yace shiryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen koyarwa, wajen ilmantarwa shine mafi cika wajen shiriya da kuma mafi girma da ɗaukaka. Wa kana lahu sallallahu alaihi wasallama asaliba kathiratun wa mutanawwi'atun fi ta'lim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akwai hanyoyi da yawa da yake bi wajen ilmantar da sahabbansa, da kuma yanayin nau'awa da yake yana bi musu, yau ya bi wannan nau'in, gobe ya bi wannan nau'in. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ne ba don komai ba sai saboda ya zamana cewa abin da yake isar musu na wannan saƙon ya riske su. Shi yasa ba zai zama da cewa koyaushe da awanka ya zama minhaji ɗaya kake yi ba. Akwai wanda akwai hanyar da zaka bi da shi wajen da'awa, wani dole zaka tsananta masa, haka wani kuma zaka tausasa masa lafazi a wajen da'awa, saboda ta nan zai iya fahimta. Shi yasa wasu mutane sun zo sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam Akan ayyul a'mali afdal, wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa as-salatu ala waqtiha. Wani ya zo ya ce ayyul a'mali afdal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa al-imanu billah. Wani ya zo ya ce ayyul a'mali afdal, ya ce masa birrul walidin. Ga sunan riwayoyi da yawa da suka zo akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana duba masu tambayan. Wani lokaci zai duba mutum idan ya zo yi tambaya, zai duba me ya fi dacewa da shi. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ausini, ya ce la taghdab. Ya ƙara ce masa ausini, ya ce la taghdab. Ya ƙara faɗa masa, ce la taghdab. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana duba halinsa. Shi yasa kowa idan ya zo dole ya zama da cewa kar ka ringa mu'amalantar mutane da mu'amala iri ɗaya, zai zama mutum ya samu fashal. Yace fa kana yaktaru minha ahsanuha wa afdaluha wa awqa'uha fi nafsi al-mukhatab. Ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaɓen wanda yafi kyau, wanda yafi falala, wanda kuma yafi sa ya shiga cikin zukata. Yace wa aqrabuha ila fahmihi wa aqli, wanda zai sa mutum ya fahimci wannan sako da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya isar zuwa gare shi. Yake cewa wa innahu lamina as-su'ubati bi makanin taqassi hadhihi al-asalib jami'an. Malam yake cewa yana da wahala a ce a wannan guri malam ya karaɗe dukkan waɗannan uslubi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bi wajen ilmantarwa. Yace aw muhawalatu isti'abiha, ko kuma yayi ƙoƙarin ma a ce wai ya game su gabaki ɗaya, ce yana da wahala sosai, domin duka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam duka cikin darussa yake. Kowane lahaza daga cikin lahazati hayatihi, kowane lokaci, seconds na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake sahabbansa suna lura da abubuwan da yake yi, duka cikin ilmantarwa ne. Yace sanakta lidhalika sanaktafi bi dhikri ba'dha. Yake cewa shi yasa saboda haka za mu taƙaita wajen ambaton wasu daga ciki. Wa hasabuka min alqiladati ma ahata bil unuqi. Mala ya ce ya isar maka daga sarka na wuya abin da ya kewaye wuyanka, wato ko baka samu wani abin da ya ƙara aka samu ya dan ya karu daga abin da ya kewaye wuyan ba, matukan dai ya kewaye wuyan, ya ce ai ya wadatar da kai. Wato kenan duk abin da ka samu daga cikin wannan ya fi akan a ce an rasa babu gabaki ɗaya. Yace fa min asalibi fi ta'lim, ya ce daga cikin uslubi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bi wajen ilmantarwa, at-ta'limu bil qudwati at-tayyibati wal uswati al-hasana, ilmantarwa wajen koyi, kyawawan koyi da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi kanat ajallu asalibihi sallallahu alaihi wasallama fi at-ta'lim wat tabligh. Mala ya ce wannan shi yana daga cikin mafi girma da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hanyar da yake bi wajen ilmantar da sahabbansa da isar musu da saƙo. Fa kana sallallahu alaihi wasallama la ya'muru bi amrin illa kana awwala man ya'khudhu bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya umurtan su da wani abu face ya kasance shine farkon wanda zai fara aikatawa. Shi yasa mu duba lokacin da Ummu Salama take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya ce wa mutane lokacin umra da zai je shiga Makka yi umra, kafaran Makka suka hana shi shiga umra, suka hana shi shiga garin Makka. A lokacin da ya sa mutane su warware ihramin su, lokacin ba su yi ba, amma a lokacin yana zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya warware ihramin sa ya yi aski, shine a lokacin suka gane cewa kowa ma dai a lokacin tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dole su yi su ma su yi koyi da shi. A lokacin mutane kowa ya je warware ihraminsa, bayan nan kuma ya zo ya biya wannan umara ɗin. To wannan yana daga cikin hanyoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bi wajen ilmantar da sahabbansa. Shi yake kasancewa yake fara aikata abu. Wala yanha an shay'in illa kana awwala man yantahi anhu. Baya hana wani abu face sai ya kasance shi zai fara hana kansa. Hatta inna sayyidata Aishatu radiyallahu anha wasafat khuluquhu sallallahu alaihi wasallam faqalat inna khuluqa nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam kana alquran. Take cewa Aisha radiyallahu anha ta siffanta mana halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa halayensa shine alqur'ani. Wato ka duba duk abin da alqur'ani ya koyar, babu abin da alqur'ani zai ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa ya misaltu da shi face sai yayi.
Ba kuma abin da Alkur'ani zai hane shi daga shi face ya hannu daga wannan. Walidhalika ja'alahu Allahu azza wa jalla uswatan hasanatan li'ibadihi almu'minin. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zama abun koyi ne, kyakkyawan abun koyi ne ga bayinsa muminai. Wa dhalika fi qaulillahi ta'ala, hakan cikin faɗin Allah da yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce hakika ya kasance muku kyakkyawan koyi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna kenan wajibi ne ka yi koyi da shi cikin dukkan abin da ya aikata ko cikin dukkan abin da ya umarni, tun wajibi ne ya aikata. Saɓanin kuma wani bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya wajaba ka bi shi cikin dukkan ayyukansa daga cikin da kuma cikin dukkan maganganun da ya faɗa in banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane mutum ana ɗaukan maganansa ana iya ajiyewa in banda na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya faɗi magana, za a duba ya dace da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan bai dace da magana annabi ba, to sai a ajiye masa. Wanda ta nan ne aka samu saɓani da 'yan bid'a. Su 'yan bid'a suna ƙaddasa wasu mutane, suna ba su matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da suka ɗora su a kai da su yi, alal ra'asi wal ayn. Komai suka ce su yi za su yi. In suka ce su sha ruwan alolansu za su sha. In suka ce su yi za su yi wanka ma su ba su ruwan wankan su ma su sha, za su sha. Duka wani komai suke bin su, suna musu makauniyar biyayya. Shi yasa dan bid'a abin da yayi shine ya bautar da mutane, ya hana su bautan Allah. Malaman su abin da suke wa ɗaliban su kenan, su hana su bautawa Allah, su wajabta musu kuma bautawa kansu, su bi su, amma kuma ba za su bar su su bi Allah ba, ba za su bar su su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ba za su kwadaitar da su wajen aikata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai nasu. To sai ya zama na cewa sun ɗauko wannan rigan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun saka wa kansu, cewa wajibi ne a yi koyi da su cikin dukkan abubuwan da suke bi, suke aikatawa. Yace wala raiba anna at-ta'alima bil qudwati al-hasana awqa fi an-nafsi wa ablagha fi at-ta'thiri wa ad'a ila at-ta'assi. Mala yake cewa babu kokonto cewa mutum a koyar da shi wajen koyi, kyakkyawan koyi ga wanda zai shiga gabanka, kana koyi da shi cikin dukkan abin da yayi, ya fi zama a cikin rai kuma ya fi tasiri kuma ya fi sanya mutum ya yi koyi da wanda yake biye masa ɗin. Yanzu mutum yana iya zuwa ya koyar da kai yadda za ka yi aikin hajji, ya ilmantar da kai, amma idan ya barka yanzu ka je garin Makka ɗin, sai ka nemi wani ya ce wani da Allah nuna mun ina waje kaza yake. Saɓanin kuma da ya ɗauke ka sai ya ce wani mu tafi aikin hajji, ya ce kawai ka ringa bina, duk abin da kaga yayi sai ka yi, duk abin da kaga yayi sai ka yi. To wannan ya fi sauƙi wajen ya koyi aikin hajji fiye da ka zo misali ka koyar da shi a nan a littafi, saboda zai fi fahimta lokacin da yake koyi da kai cikin abubuwan da kake aikatawa. To bayan nan sai malam ya kawo na biyu, ya ce mura'atu sunnati tadarruj, ya ce lura da sunna ta bin abubuwa mataki bayan mataki, wannan bayan wannan, wato a ringa duba abin da yake al'aham, wanda ya fi mahimmanci kafin wayanda suke masu mahimmanci. Abubuwa ne za a samu sun ci karo, dukkan suna da mahimmanci, amma sai a duba wanda ya fi mahimmanci a ciki a fara gabatarwa. Za ka iya samun wani yanzu ka sa shi ya koyar da kai arba'una hadisi ma ba zai iya ba, amma kuma zai iya ɗauko littafin Sahih Bukhari ya ce wani ina so a koyar da ni Sahih Bukhari. To ta yaya mutum zai ɗauko irin wayannan ummahatul kutub bayan akwai wanda suke ƙanana daga cikinsu? Ba na mantawa wani yake faɗa ma wani aboki na ɗan Yobe, muna jami'a, ya ce masa da Allah in za ka zo hutu ina so ka zo min da Siyaru Alamin Nubala. Sai yake ce masa littafin fa yana da yawa fa. Ya ce ka bar sharhin ka zo da matanin. Shi ne sai na ce kaga wannan ko an baka kyauta kar baka ɗauki kwafi ko ɗaya ka bashi, ko kwafi 100 aka baka kar ka ɗauka ka bashi ko ɗaya daga ciki. Saboda ta yaya za a yi mutum bai ma san littafin ba, sunan littafin kawai yake ji, wai a zo wai a bar sharhin a zo da matanin.
To shi yasa yana da kyau mutane ya zama da cewa an koyar da su ilimi, ya zama da cewa a babi na shi ilimin, ya zama da cewa akwai nau'in ilimin da ya kamata a fara ba su. Yanzu duk wanda ka fara shayar da shi ilimin luga, to yana daga cikin illolin da zaka masa a rayuwa shine wani ga ya tasirantu da malaman luga, ba zai ba ma ulumin shari'a muhimmanci sosai ba. Shi yasa yanzu wani in ka zo kana magana kan hadisai ko fiqihu ko me, sai ga kawai yana kawar da kai, shi kawai komai luga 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 luga, larabci zalla. To yana da kyau ko a cikin nau'uka na ilimi da zaka fara ba wa mutum, ka duba cewa wani abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ɗora sahabbansa a kai. Mafiya yawan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mafiya yawan su duk yan Madina ne, saboda yawanci su ne suka zo da ahkam na shari'a. Amma garin Makka kullum ana yaƙan shirka ne. Kenan sai ya zama da cewa abin da ya fara ɗora sahabbansa a kai shine me? Tauhidi, wanda kuma shi ya fi kamata a ce a gabatar akan komai, saboda shine usuluddin, shine usul gaba ɗaya na addini. Domin idan mutum ya zama da cewa ya gama da wannan babin, ya fahimci usul na abin da ya shafi usul na addini, abin da ya shafi tauhidi, to sauran abubuwan za su zo masa a cikin sauƙi. To amma mutum ne bai fahimci tauhidi ba, bai da tauhidi, bai da aƙida mai kyau, ka zuba masa wasu ilmuka, daga baya ya zo wannan ilmukan ba su amfanar da shi komai ba. A samu da Allah yana ta'amul da wasu wanda suke ga sunan an san su jigajigai ne a cikin bid'a, saboda me? Ya raunata wannan babi na usul ɗin na addini. La'alla shi ma ka same shi ko da wasu burbuɗi na abubuwa na bid'an yana zuwa da su, saboda ya raunata babi na tauhidi. To shi yasa yana daga cikin abin da yake da kyau a fi bashi muhimmanci ɓangaren addini, ya zama ka ɗauko babin usuluddin, a karantar da mutum tauhidi, ya fahimci tauhidi sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon zamansa a garin Makka akai yake haka. Annabawa da wanda suke ga baki ɗayan su kan tauhidi suke. Annabi Nuhu alaihi salam, da wanda yayi wa al'ummansa shekara 950 da yana yi duka akan tauhidi ne kawai, yana musu da'awa akan tauhidi. Kullum ya fito yana musu da'awa akan cewa su bauta wa Allah, su bar bautan gumaka. Duk hanyar da zai bi, ba irin asalib na da'awa da bai musu ba. Inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wannan duka yake nuna samaha na shari'ar musulunci, ta yadda duk laifin da ka aikata, duba ba wajen kwadaitar da su da ya ce duk abin da kuka yi a baya ma na zunubai, ku nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta muku, ku shiga addinin musulunci, ku dawo kan tafarki da kuke kai na asali. Saboda a lokacin su ne shirka ya zo a bayan ƙasa. Kafin wannan lokacin ba wani wanda ake bautawa a bayan ƙasa kuma bayan Allah subhanahu wataala. Amma a lokacin da aka samu wasu suka shigo da bauta na taqdisul ashkhas, su ma suka fara tsarkake wasu daga cikin mutane suna bauta musu kuma bayan Allah. A lokacin Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya aiko shi yana mai kiransu zuwa ga tauhidi. Kenan ya nuna cewa idan har kana so ka ci nasara a cikin da'awarka, to dole ka ba wa babin tauhidi muhimmanci. Dole ya zama shine abu na farko da zaka dora mutane a kai. Shine yake cewa faqad kana sallallahu alaihi wasallama yuqaddimu fi ta'lim al-aham ala al-muhimmi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana gabatar da abin da yafi muhimmanci wajen ilmantar da sahabbansa, wal akbaru ala al-asghar, da kuma wanda yafi girma akan ƙarami, wal usul ala al-furu', da kuma yana gabatar da usul na addini akan furu, akan rassa na addini. Domin usul su ne abin da ya shafi masail na aqdiyya akan abin da ya shafi furu' wanda suke masail na fiqhiyya da sauransu. Yace wal wajibatu ala sunani, da kuma wajibai akan sunnoni, wanda wannan yana daga cikin abin da kuma magabatanmu na ƙwarai, Ibn Rajab yake ambata cikin littafinsa cewa bambanci tsakanin ilimin magabata da na yau. Ya ce ilimin magabata suna ba da mahimmanci akan ulumul gaya.
Da aka ce ulumul gaya su ne ilimuka na tauhidin, tunda Allah subhanahu wataala halittar bayansa da yayi, manufan halittar ita ce bauta, ita ce manufan halitta. To sun fi bana mahimmanci akan ulumul gaya, akan ulumul ala. Yace amma wayanda suka zo bayan su sai suka fi damuwa da ulumul ala akan ulumul gaya. Sai mutum ya fi damuwa da ilimuka na larabci, a shi kawai ya koyi larabci ya zama Sibawaihi a larabci, a wani shi dai ya zama a ce ilimin hadisi masalan, ya san isnadi, ya san yadda zai kace-kace da isnadi, ya ce wane fulan huwa kaza wane. Sai ya zama da cewa wanda asalin muhimman dalilin da ya sa aka kawo wannan ilimin saboda ya kiyaye ulumul gayan ne, ba wai asalinsa kawai cewa kai kayi makura a cikinsa ba. Ana son ka koyi abin da zai sa ka fahimci shi wancan algaya ɗin. To sai ya zama da cewa su yana daga cikin abin da Ibn al-Jawzi ya kawo cikin littafinsa na Talbis Iblis, ya ce abin da makircin da shaidan ya yi ma wasu daga cikin malaman hadisi, ya ce sai ya bar su da neman isnadin, da neman ali cikin isnadi, ya hana su su je su koyi abin da yake asalin algaya ɗin, manufa na shi wannan ilimuka na hadisin. Bai bar su sun san ma'anonin hadisin ba, bai bar sun san fikihu na wayannan hadisan ba, kawai iya mujarradin kawai ilimin isnadin, a ce ya rawaito ta hanyar wani, ya rawaito ta hanyar wani. Shi yasa aka samu wasu daga cikinsu suna fassara wasu hadisai da munanan ma'anoni, ba don saboda rashin fahimta ingantacce ga waɗannan athar ɗin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa min amthilati dhalik ma warada fi sahihaini an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Yace daga cikin misalai da ya zo akan wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin irin wannan sunnonin wajen ilmantar da sahabbansa, ya ce abin da ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim daga hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman. Yace lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya aika Mu'azu ibn Jabal zuwa garin Yaman, qala, yake ce masa: innaka taqdamu ala qaumin ahli kitabin. Yace lallai za ka je ka tarar da wasu mutane ma'abota littafi, falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi ibadatullahi azza wa jal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rattaba masa abubuwan da zai bi, yana jeranta masa su, kar ya karkace ga wannan, cewa yana zuwa abin da zai fara kiransu zuwa gare shi, ya kira su zuwa ga bauta ma Allah, cewa duk abin da suke na shirka su bari, su bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai. Fa idza arafu Allah, idan suka tabbatar da bauta ma Allah, fa akhbirhum anna Allah farada alaihim khamsa salawat. Yace ku ba su labarin cewa lalle Allah subhanahu wataala ya wajabta salloli guda biyar a kansu, fi yawmihim wa lailatihim, cikin darensu da cikin wuninsu, wato cikin dare da wuni Allah subhanahu wataala ya wajabta musu salloli so biyar. Fa idza fa'alu, idan suka aikata wannan, fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim zakatan, ka ba su labari cewa lalle Allah ya wajabta zakka a kansu, tu'khadhu min agniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, za a karɓi wannan zakkan daga wajen mawadatansu a mai da shi zuwa wajen fakiransu wanda suke mabukata. Fa idza ata'u biha, idan suka yi biyayya kan wannan suka amsa, fa khudh minhum wa tawaqqa kara'ima amwalihim, ka karɓa daga gare su kuma kan nisanci mafi karamci cikin dukiyoyinsu. Wato a nan idan muka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata wa Mu'adh bin Jabal abubuwan da zai je ya riski lokacin da zai riski su wayannan ahlul kitab, saboda ahlul kitab suna da labarin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da labarin shi, kuma duka abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umurtan su da shi, yake umurtan sahabbansa da shi, su ma suna da labarin wannan. Annabi Musa alaihi salam yana sallah, su ma sun san da sallah, bari suka yi, duk sun bari yi ne. Duk annabawan da suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna sallah. Allah yake cewa wa auhayna ila Musa wa akhihi An tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah. Ga Nabi Ismail alaihi salam, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Saboda haka suna sallah, sun san da duk waɗannan nau'uka na ibada, sai dai abubuwa ne wanda yake wani lokaci kaifiya yana iya bambanta. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbu salati ila Allah salati Dawud alaihi salam. To saboda haka abu ne wanda yake sananne ne a gurinsu. To amma sallan da za su yi da zakka da za su bayar, matukan ba su tabbatar da tauhidi ba, bai da amfani. Domin ga wayannan mushrikai suna bauta Allah subhanahu wataala, suna bauta ma Allah, amma Allah subhanahu wataala bai karɓi wannan ibadarsu ba. Ma kana salatuhum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. Allah subhanahu wataala ya siffanta shi da cewa tafi suke yi kawai su tafi su ba wani abin da suke tsarkake Allah da shi wajen ibada. Haka hidima da suke yi wa masallacin Makka hidima ce wacce take ta banza, tunda ba su tsarkake ta daga gumakan da suke ciki ba. Allah yake cewa ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Tunda sun kafirce ma Allah, duk wannan hidima da suke yi bai da amfani. Allah baya buƙatar wannan hidiman nasu, saboda abin da ya kamata su yi na hidiman su kawar da waɗannan gumaka da suka sanya a cikin ɗakin Kaaba. To saboda haka abin da yake aka aike shi lokacin, abin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa ya fara kiransu akai shine bautan Allah. Shi yasa duka annabawan Allah subhanahu wataala abin da suke fara kira mutanen su kenan akai. Annabi Shu'aib alaihi salam, wanda mutanensa ahlu Madiyan sun kafirce ma Allah. Bayan kafirce ma Allah subhanahu wataala da suka yi, ga kuma wani laifi da suke aikatawa na tauye mudu da suke yi, ba su cika mudu. Lokacin da Annabi Shu'aib alaihi salam da Allah ya aike shi zuwa gare su, abin da ya fara kiransu zuwa gare shi ne me? Su bautawa Allah. Bayan nan kuma sai ya kawo batun maganan wala tanqusul mikyala wal mizan. Allah ya ce wa ila Madyana akahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu wala tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Kenan ya nuna cewa ahlu Madyan mushrikai ne, mutanen da Annabi Shu'aib alaihi salam Allah ya aika shi zuwa gare su. Domin amsan da suka mayar masa suka ce qalu ya Shu'aibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Kenan sai ya nuna cewa abin da suke yi, abin da ya kira su zuwa gare shi abu biyu ne. Na farko shine ibada, cewa su bar bautan gumaka su koma bauta ma Allah subhanahu wataala. Bayan nan kuma in sun tabbatar da wannan, su bar abin da suke yi na tauye mudu da sikeli da suke yi. Kenan sai ya nuna cewa Allah bai halakar da su kawai saboda suna tauye sikeli, suna tauye mudu, ba kawai dan wannan Allah ya halakar da su ba. Allah ya halakar da su saboda shirka da suke masa, domin ba su karɓi addinin ba. Domin suka ce masa, suke ce masa ko ya fita daga sha'aninsu ko kuma su jefe shi. Suke ce masa walaula rahabuka larajamnak wa ma anta alaina bi aziz. Saboda haka wannan haka in ka koma kan mutanen Annabi Salih alaihi salam, shi ma haka ya kira su zuwa ga bautan Allah. Wa ila Thamud akhahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Shi ma haka ya kira su kan cewa su bauta ma Allah subhanahu wataala. Amma haka su ma ƙarshe suka yi ringa mayar masa da munanan kalmomi, wanda abubuwan da da suke faɗa a kansa saboda ya kira su zuwa ga Allah sai suka canja, suka ce ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla haza atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una wa innana la fi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Suka koma da abin da suka tabbatar kuma suka ce suna kokonto ma ciki. Da ɗaukansa da suke mutumin kirki suka ajiye wannan duk abubuwan. Shi yasa idan ka duba duk da'awan annabawa duka wanda Allah ya aika su zuwa ga wasu mutane, Duk annabawan da Allah ya aika zuwa ga wasu, za ka samu abin da suke shirka ne suke. Allah ya halakar da su akan wannan. Kenan anan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya aika Mu'adh bin Jabal, yace masa abin da zai fara dawa kai shine tauhidi, domin shine abin da duka annabawa suke farawa da shi. Mala yake cewa wa ma min shakkin anna mutalabata al-muslim al-jadid bi jami'i shara'i marratan wahida qad tujibu nufratahu. Mala yake cewa babu kokonto a ce a nemi mutum wanda yake ya musulunta, sabon musulunta, a nemi ya zo da dukkan abubuwa na shari'a lokaci guda, ya ce zai sa ya guje ma addinin. Wa ilqa'u jami'il ulum ala al-muta'allimi duf'atan wahida qad tufdi ila tadyi'ihi al-ilm kulli. Yace haka duka ilimuka ka tara wa mutum duka ga baki ɗaya lokaci ɗaya zai sa ka tozartar da wannan ilimin ga baki ɗaya, ya zama bai tashi da komai ba. Maimakon ka ilimantar da shi da kaɗan ya fahimta, sai ya zama ka tara masa abin da kuma ba zai iya riƙe komai ba. Fala budda min mura'ati sunnati tadarruj. Mala yace dole a lura da wannan sunna ta bin abu daki daki. Wa qad jaa fi Sahih Bukhari ta'liqan ala qawli Allah ta'ala, yace ya zo cikin Sahih Bukhari amma hadisin mu'allaq ne akan faɗin Allah da yake cewa kunu rabbaniyina. Yace yuqalu ar-rabbani alladhi yurabbi an-nasa bi sigari al-ilmi qabla kibarihi, wanda yake tarbiyantar da mutane da ƙananan ilimi kafin manyan. Qala al-hafiz bin Hajar rahimahullah wal murad bi sigari al-ilmi ma wadaha min masailihi. Yace abinda yake nufi da sigarul ilm wanda masail nashi a fili suke, wa bi kibarihi ma daqqa minha. Yace manya kuma su ne wanda suka shiga cikin duhu, wayanda suke sai an bincike sosai a kansu kafin a fahimci asalin matsalan da yake ciki. To saboda haka waɗannan, idan muka duba wannan hadisi na Mu'adh bin Jabal radiyallahu an, hadisi ne wanda yake wadih, a fili yake. To amma wasu suna mayar da wannan hadisin shi ma mutashabih, suna mayar da shi mutashabih, domin wani akan wannan sai ya ce maka tahiyatul masjid ba wajibi bane, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ai bai faɗa ba, bai faɗa wa Mu'adh bin Jabal cikin wannan hadisin ba. Haka ya ce maka wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya bashi labari akan shari'ar musulunci, akan abin da in ya aikata zai shiga aljanna, kuma wani ya bari abin da in ya bari zai kuɓuta daga shiga wuta. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akhbarahu bi shara'i'il Islam, yanda ya zo a hadisin cewa ya bashi labari akan duka shari'a na musulunci. To sai suke cewa hadisin bai kawo tahiyatul masjid ba. To shi yasa irin waɗannan akwai abubuwa da zaka samu da yawa daga cikin waɗanda suke mai da hadisai, zaka samu hadisi ne muhkam amma sai an mayar da shi mutashabih. Wannan a dunkule abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Mu'adhu ibn Jabal radiyallahu anhu, wanda hatta a cikin hadisin ba iya kawai abinda ya faɗa masa ba kenan. Wannan ana takaitawa ne, amma cikin abin da ya faɗa masa lokacin da zai aika shi har bayanai akan zakka ɗin duka ya masa bayani cewa kan zakatul baqara, zakat na ibil da me duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa abin da zai karɓa na zakkan. Mu'adh bin Jabal duka ya sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi. Allah ya taimake mu. Insha Allah nan za mu dakata. Darasi na gaba za mu ci gaba da kan ikhtiyarul awqati almunasiba ma alqasdi wal i'tidal. Alaikum assalam. Eh. Na? Eh. Na za a iya alakanta shi da wannan.
Shin in mutum ya zo yana abin da ba daidai ba, abin da ake nema wajensa shi ne kawai ya inkari, ya ce masa abin da kake nan ba daidai ba ne, shi ne abin da ake nema, ko kuma sai lallai wanda ka masa nasihan sai ya karɓa a lokacin, shi ne abin da ake nema?
Eh, shi
Ake nema ko kuma lallai sai ka sa shi ya karɓa
Eh, manufa na inkarul munkar Shine cewa abin da ake aikatawa na munkari, cewa a ga cewa an bari. Ka isar da wannan abin, idan har shi wanda ka isar da abin zuwa gare shi bai bari ba, wannan abin ba wajibi ba ne a kanka, saboda shirya na Allah ne. Allah subhanahu wata'ala shi yake shiryar da wanda ya so a cikin bayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin muhawalan da bai yi ba baffan sai karɓi kalmar shahada, amma bai karɓa ba saboda Allah bai datar da shi ba. Kenan inkari na munkar, za ka yi inkari kan wani abin da aka aikata mummuna, la'alla wannan abin yana iya shafan al'umma, wasu suna iya su yi koyi da wannan abin da aka aikata munkari din. To in kai inkari a kai, zai sa wanda yake ganin abin kamar mai kyau ne shi ma ya nisanci wannan. Zai amfanar da wasu waɗanda suke masu raunin imani. La'alla wani yana iya bin wancan akan wannan ɓarnan. To amma lokacin da kai inkari a kai, shi in bai bi ba, la'alla wani yana iya ya wa'azantu wannan ya bari. To yana iya ya zama ya yi fa'ida ma wannan. Amma shi wannan da bai karɓa ba, wannan kuma ba wajibi ba ne a kanka sai ya karɓa. Idan ka isar wa mutum da da'awa, wannan ka isar da abin da yake na wajibi a kanka, amma ya shiryu ko kar ya shiryu, wannan kuma abu ne wanda yake na Allah. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya keɓance shi da wannan, Allah ya ba shi wannan hidaya ta al-irshad da Allah ke cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Amma abin da ya shafi hidaya na tawfiq, Allah ya waffaka mutum ya karɓi abu, in an faɗa masa ya karɓa ya bar abin da yake kai na barna, wannan na Allah ne. Allah shi ke dama ya waffaka mutum ya karɓi duka shiryar da za a zo masa da shi. Domin zuciya Allah ya halicce ta da wani irin abu wanda yake na jiji da kai, musamman wayanda suke almala'u, wayanda suke masu dukiya ko da suke masu sarauta. Yana ganin Allah ya bashi dukiya, yana ganin Allah ya bashi mulki, yana da sulɗa a hannunsa. To irin wannan yana sa mutum ya ringa jin wani taraffo, yana ganin cewa ya kai. To shi yasa irin wannan mutum ka bar shi ka masa da'awa. Yawa, idan ya karɓa ya taimaki kansa, in bai karɓa ba kuma wannan hisabin su yana ga Allah subhanahu wataala. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya so. Idan Allah ya waffaka shi ya karɓa shi kenan, ya taimaki kanshi. In kuma bai karɓa ba, kai wanda yake da'iya ka saukar da nauyin da yake kanka, kuma da Allah cikin wannan inkari din wasu wayanda suke masu raunin zukata su ma za su fahimci gaskiya su bi. Na'am. Wa alaikum.